Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwana mata, ina son in jawo hankalinku ga wajabcin haji akan ‘ya mace. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani, suratun Al-Imran, ya ce: fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ya ba mu cewa mu sani makama Ibrahim ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, wato ya zama misali ga ɗan adam, kuma duk wanda ya shiga wannan wajen ya aminta daga gare shi. Kuma akan ɗan adam hajji ya zama wajibi, mutane, hajji wajibi ne a gare ku. Kuma duk wanda ya kafara, ya ƙi ya bi umarnin Allah, to Allah ya isa, baya bukatarsa. Ma'ana shine hajji wajibi ne ga dukkan ɗan adam, ko mace ko namiji. Ya ke ‘yar uwana mace, kada ki tsaya ki ce ga ki da dukiya, Allah ya azurta ki, amma ki ce ba za ki aikin hajji ba, kina jiran mai gidanki wai ya biya miki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara gaya mana a cikin hadisi: buniyal islam ala khams, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulillah, wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjul baiti man istada'a ilayhi sabila. Ya ƙara mana bayanin wannan aya cewa shi musulunci an gina shi akan abubuwa guda biyar: ka tabbata babu abun bata da hakki sai Allah, ka a tsaye da sallah, a yi azumi, a ba da zakka, kuma hajji ya zama wajibi ga duk wanda Allah ya bashi iko. Don haka ya ke ‘yar uwana mace, idan Allah ya wadata ki, ki tabbata kin ɗauki wannan dukiyar naki kin biya kuɗin haji so ɗaya dai a cikin rayuwarki. Domin idan baki yi haka ba kika koma ga Allah, gaskiya baki cika cikakkiyar musulma ba, tunda Allah ya wadata ki kuma kin ƙi bi umarnin Allah. Kuma mun sani bin umarnin Allah wajibi ne ga dukkan musulmi. Muna fata ‘yan uwanmu mata da suke da hali, Allah zai baki iko ki sauke wannan wajibi da Allah ya ɗora maki don ki rabauta a duniyarki da lahirarki. Ubangiji Allah ya sa mun ji kuma mu tsira. Allah ya datar da mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, Ramadan Karim, jama'a barkanku da shan ruwa. Muna yi muku gargaɗi maniyata hajin bana. Tashi zuwa Saudi Arabia, a kiyayi tafiya da goro, ƙwayoyi da sauran kayayyakin maye. Hujja kuwa shine dokokin Saudi Arabia ko ƙasa mai tsarki na da tsanani a kan wadda aka kama da wayan abubuwan. Saboda haka a kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar Biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa, ko hukumar alhazai ta ƙasa, ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.